Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Abu na farko, dambarwar rikicin naɗin sarauta, wato wanda ake fafatawa a jihar Kano tsakanin ɓangaren gwamnatin jihar Kano da ɓangaren Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda shine sarki 'yan satuttuka da suka gabata kafin gwamnatin jihar Kano ta ayyana ta shelanta cewa ta naɗa a wato Alhaji Sunusi a matsayin sabon sarkin jihar Kano. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine batun yajin aiki, wanda a halin da ake ciki a yau ɗin nan hukumar ƙadago ta faɗa cikin wato ko yajin aiki a faɗin ƙasar tsakanin NLC da TUC. Duk da yake akwai ƙungiyar likitoci ta Najeriya, ita ta ƙauracewa wannan yajin aiki, tare da cewa mafi yawan ƙungiyoyi na ma'aikatu sun shiga cikin wannan yajin aiki. Komai ana sa rai zai tsaya cik, koma ya tsaya cik tun da dai daga yau abin ya fara. Hatta abin da ya shafi sufuri na jiragen sama, abin da ya shafi dukkan kai komo na ilimi da sauransu, duka sun sami tangarɗa. Kai a halin da ake cikin yanzu haka babu wutar lantarki a faɗin Najeriya sakamakon katse wutar lantarkin da ƙungiyar ƙwadago ta yi. Wasu rahotanni na raɗin cewa wato ma'aikata na ƙungiyar ƙwadago sun ziyarci wato cibiyar wutar lantarki na Najeriya, sun kori, sun katse wutar, ana zargin ma sun lakaɗawa ainihin ma'aikatan wutar lantarki ɗin duka sakamakon taurin kai da suka yi musu. Bar kai tsaye mu fara da rikicin naɗin sarauta. Gaba ɗaya hankulan mutane ya raja cewa a yau Litinin ɗin nan zuwa wani ɗan lokaci kotun tarayya za ta yanke hukunci ko kuma za ta yi zama na farko game da ƙarar da aka shigar kan wato matakin da gwamnatin jiha ta ɗauka na tsige Alhaji Sunusi, Alhaji Aminu Ado Bayero tare da Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, inda kotun tarayya ɗin ta aiko da sammaci ga gwamnatin jihar Kano tun a baya cewa ta dakatar da wannan shirye-shirye da take, amma kotun ta ikirarin, gwamnatin ta jihar Kano ta ikirarin cewa bata samu sako ba sai bayan ta gama aiwatar da komai. Kotun jihar Kano ita ma ta ba da nata umarnin na dakatar da Alhaji Aminu, wanda hakan ya janyo duk cece-kuce da aka yi. Fargabar da aka shiga a jihar Kano na yiwuwar barkewar rikici, domin duka ɓangarori biyun sun sanar da ranar Juma'a a matsayin kowannensu zai fito masallaci ya yi sallah a cikin wannan masallaci, wanda shine masallaci babba na jihar Kano da ke gidan sarki. Sai dai hukumar 'yan sanda ta yi sulhu inda ta dakatar da kowa inda yake, kasancewa Alhaji Aminu Ado Bayero yana gidan sarki na Nasarawa ya tsaya a nan, shi kuma Sunusi shi ma tsaya a gidan Dabo, har sai an gagga wato yanda abin ya kaiwa inda shari'a ta kaya. To a daidai lokacin da aka raje a wajen jiran tsammanin yanke wannan wato fara sauran wannan kara, balle mutane su fara fuskantar ina aka dosa, tare da 'yan daba da ake ta jibgewa ana gani suna ta karuwa a gidan sarki, wanda hakan shi ma ta barazana ce wanda ake jin tsoron kada wasu su yi nemanci wannan dama su haddasa fitina. To ana cikin dai wannan yanayi na ɗarɗar, kwatsam sai ga wannan yajin aiki ya kunno kai wanda ya bawa waccan shari'a tsaiko zuwa yanzu. A cikin wannan shiri muna tafa da jawaban muhimman mutane guda biyu. Muhimmin mutum na farko shine Sheikh Abdulhamid Ikara, malami mai da'awa mai iya bayar da saƙo wanda aka san shi da zafi tare da wato ɗaukar abu da muhimmanci a duk lokacin da yake ƙoƙarin wato ko aikawa da saƙo ko yin tsokaci akan abun. Mutane suna saurara sa sosai saboda Allah ya bashi ƙarfin zuciya da rashin tsoro. Sheikh Abdulhamid, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi martani ga waɗanda suke ɗauko wataƙila kamar maganganu irin na Malam Ja'far, waɗanda suke sukar Sunusi Lamido Sunusi da shi ko ban kaɗo wasu abubuwa da yayi kaza ya kaza, ko yana against na wasu abubuwa na musulunci, yana ƙalubalantar wasu abubuwa da ya musu gurguwa fahimta addinance. Malam ya nuna mamakin sa ƙarara da wasu yanda wasu suke siyasantar da abin, suke shigo da addini a ciki, domin sarautar jihar Kano sarauta ce ta gargajiya, ba sarauta ce ta musulunci ba, balle a ban kaɗo waɗancan abubuwa a matsayin abubuwan da za a ƙalubalanci Sunusi Lamido Sunusi da shi, da masu batutuwa waɗanda malam ya yi tsokaci a kai. Yana da muhimmanci mu saurari jawabansa, domin kuwa za su ƙara wayar da kai musamman ga matasa waɗanda suke ɗaukar waɗannan batutuwa da zafi.
Sarautar Kano ba musulunci ba ne, bai da alaƙa da musulunci da har za mu tsaya mu dinga tattaunawa a kan shi cewa ya damu musulmi, kuma bai da alaƙa da rayuwar talakawa har wanda ba musulmin ba, ta yadda za mu ce a'a wannan matsalar mu ce mu zauna. Duniyar wasu ce, siyasa ce ta shiga cikin sarauta, masarauta ta lalace bayan ta karɓi siyasa, ta bayyana ra'ayinta akan siyasa. Da haka kowa na kare nashi interest ɗin ne, amma babu daɗi, akwai wulaƙanta kai Da cin amanan su magabatansu da suka yi, wanda shi ya sa al'amarin ke faruwa a yau. Tun da sarautar Kano ta koma ƙarƙashin gwamnati, suka ce babu ruwansu da khilafa, ba ruwansu da masarauta ta musulunci ta Sokoto, ba ƙarƙashin sarkin musulmi suke ba, suka ce su gwamnati ke naɗa su, shikenan. Shi sa su ko wajen ɗaukar azumi ko ajiyewa, su announcement suke kawai daga gidan gwamnati. Sai gidan gwamnati sun kaza, sannan za su harba bindiga, sai kawai sarki ya ce a azumi, ko sultan ya faɗa ko bai faɗa ba, su umarninsu daban ne. Da haka tunda masarautar Kano suka balle suka yi daban, to shikenan suka shiga siyasa. Ina fata mun gane. Sannan kuma wannan harkan abin da daɗaɗɗiyar gaba ce tsakanin ubangidan siyasan wannan da shi asalin shi marigayi Ado Bayero, bashin gaba ne. Ina fata mun gane. In ba haka ba za ka ga duk abin bai kamata ba. Wa'annan mutane, Aminu Ado dan uwa ne na shi Sunusi Lamido Sunusi, wansa ne. Ina fatan mun gane. Wa da ƙani suke. Kuma sannan shi ainihin shi Sunusi Lamido Sunusi yana auren fa kanwar Aminu Ado Bayero fa, in ban kuskure ba uwarsa ɗaya ubansa da. Kanwar Aminu Ado fa tana auren shi Sunusi Lamido Sunusi, uwar ƴaƴansa, in ban manta ba, in ban kuskure da labarin yake ba. Uwarsa ɗaya ubansa ɗaya fa. Da haka wani rikici ne can na cikin gida ake neman a rura shi. Kun fahimta ko? Ƴan uwan juna ne na jini kai tsaye, kuma akwai taimakekeniyar juna tsakaninsu na ƴan uwantaka. Da haka duk wanda ya shiga tsakanin ɗan uwa ɗan uwa sai ya ji kunya. Duk wanda ya shiga tsakanin ɗa da mahaifi sai ya ji kunya. Duk wanda ya shiga tsakanin miji da mata sai ya ji kunya. Aboki da aboki nan ma in ka shiga tsakanin sai ka ji kunya wata ran. In ka ga irin wannan addu'a za ka yi, sai koma gefe in matsalan ta shafi addini kai tsaye. Amma wannan matsala ce ta duniyarsu. Kuma su da ma suke on schedule a doka, ba su da wani fa tasiri fa. Local government chairman ya fi su fa daraja. In a zo taro yanzu sai dai kai musu kara kawai, sai ka fara cewa "Your Royal Highness the Emir of Kano", kaza kaza. A'a, amma local government chairman ɗin Gwale shine na farko, shi za ka fara gaisarwa, ka ce "Honorable wane wane, the local government chairman", na executive chairman ne zaɓaɓɓe mai gafaka, shi za ka fara gaisarwa. Shi wanda zai shekara 4 ya gama fa, shi ya fi su daraja a dokar ƙasar Najeriya. Ba su da schedule, ba su da schedule. Amfanin su kawai a ƙasa ba da shawara, su ba da shawara ma akan al'adu, akan al'adu, ya za a haɓaka al'ada idan ta yi ƙasa. Shi sa aikin su kawai sai kwalliya, a siyo kayayyaki a dinga sawa, mutum ya dinga kawai ya zama kamar ɗawisu, kawai a mai da kai kamar wani ɗan drama. Yau a kima ma wannan kaya, a yi ma lodi wannan, a yi ma kai, ba dole ma hawan jini din kama sa, a dinga loda musu kaya. Ina ga muku, ya fito yana nishi, yana nishi, yana abin ana mai algaita, kuma ya shiru, kuma ya dinga wani abu yana takama. Ba zai fito ba sai an ce mai ya fito. Fito, tsaya, duka, sunkuya, zauna, sannan kawai malam American robot sai da a juya ka. To wannan shi ake wa faɗan akan wannan ake yi. Sai dai fasa hawan motoci masu tsada suna yawo ana daga hannu, barka da sai ka yi. Kai ka bar gurin kasa tumatirinka, ka bar shagonka na sai da atamfa, ka zo kana ɓata lokaci a bakin titi kawai don ka ga wani. Tufafin da ya sa ba sabo ba ne a gurinka, ba wai baka taɓa ganin shi ba ne, kawai shikenan ya wuce. Barka dai, barka dai, sai ka yi, shikenan ranka ya daɗe, shikenan ya wuce. To sai me? Ladan me za a baka dan baka je ba? Zunubin me za a rubuta maka? Kuma su sun ce ba musulunci suke karewa ba, suna da yin musulunci, su musulmi ne, amma dai ba musulunci suke karewa ba. Ana amfani da su ne kawai wajen cimma wata manufa su ma ta siyasa. Wannan gwamnatin jiha ta ɗaure magindi, shi kuma wannan gwamnatin tarayya shi ta ɗaure magindi. To kun gani, shi shugaban ƙasa an haska mai cewa to idan fa aka ce Aminu Ado ba shine sarki ba, Sunusi Lamido Sunusi ne, to ta yiwu fa in ya zo yin tazarce, to za a haɗa kai da shi Sunusi Lamido Sunusi wajen kada shi a Kano. In ya faɗa a Kano kuma zai wahala ya wuce.
Da haka shi kuma zai sa duk ƙarfin da zai sa iga cewan Aminu Ado shine sarki. In ba haka ba sai dai a yaga Kano biyu, a sarki biyu a gari ɗaya. Kun ga wannan kenan ko? Idan kuma aka ce a'a Sunusi Lamido Sunusi ne shine sarki, idan aka ce Aminu ne, to shi kuma shi gwamna shi kuma shi ba ɗan kafan shi ba ne. Ina fata mun gane, suna ganin cewa sarki zai musu aizan ƙasa, zai wahala su kuma nan gaba su ma za su tazashe, su ma ba su haɗin kai. Da haka kowa na kare miye shi ne, da su 'yan siyasan da su masu sarakin da ake amfani da su. Sai talakawa su kuma 'yan ba ruwanmu, ba ka da wani alaƙa da wannan gidan, cefananka ba daga nan yake fitowa ba, ba da alaƙa da kai ko ta kusa ko ta nesa, kuma ka je ka ta ihu, ka je wani ya shanta mai ka a banza a wofi, a fesa ma tear gas, a sa bullet a ɗirke ka, ka tafi kiyama kai bayani, babu hujjan zuwanka, amma za a gane kuranka. Wannan shirme ne, ba daidai ba ne. Saboda haka mutane su ci gaba da harkar su, kowa ya ci gaba da uzurin shi a Kano. Masu firan abun ma a wajen Kano suna ɓata ma kansu lokaci, gara ku ɗauko zikirin Annabi sallallahu alaihi wasallam ku yi, Allah ya ba ku lada. Amma ku je kuna wani magana akan wani sarautar Kano, ba ta da wani amfani. Hira akan wannan harkar siyasar sarautar Kano zaka ce, siyasar sarautar Kano ba ta da alaka, duk wannan rikicin bai da alaka da wata al'adar Bahaushe ko wani al'adar musulunci ko wani musulunci ake karewa. Duk a cikin su gaba ɗayan su ba wani wanda yake kare musulunci, kowa miye shi yake karewa. Da haka a dinga fitowa ana ɓata sunan wannan, a ɓata sunan Sunusi Lamido Sunusi, a Yahuda shi yaron Yahuda ne, a shi kaza ne, a wani ya sukan kaza, ko a ce wa Ahlus sunna daman ya faɗa da Malam Jafar ko ya kaza, wannan wani abu ne daban can. A shi muqaddamin Tijjaniya shine khalifan Tijjaniya, a shi sai ka kyamace shi saboda wannan, ko kuma ka ce a saboda shi khalifan Tijjaniya ne shi yasa nake son shi, shi ma duk kuskure ne, duk ba daidai ba ne. Kar ka wani rinja da wani akan wani, yawa kar ka rinja da wani akan wani, dukkanin su kowa yana kare interest ɗin shi. Amma dai ita fitina wanda ya fara tada ita to shine abin zargi a shari'a. Ana zaman lafiya wanda ita da ita to shine abin zargi, domin ita fitina bacci take, Allah ya tsine mai taso ta. Shikenan iya magana ta, Allah ya shirya.
To bayan sauraron jawaban malam, bar kai tsaye mu gabatar muku da tsokacin Alhaji Mahdi Shehu kan wannan batu wanda ake ta cece kuce ake ta dambarwa akai na rikicin naɗin sarauta. Abinda Alhaji Mahdi Shehu ya fi mayar da hankali shine dan talaka yana cikin tsananin yunwa da azabar rayuwa. Talakan da abinci ya fi ƙarfinsa, babu wani abu mai sauƙi wanda talaka zai iya ce rayu domin ya ci gaba da gudanar da ayyukansa na yau da kullum. Shine yau aka tattara ire-iren su suka taru a gidan sarki, ana nema a haɗa su rikici su kashe juna saboda naɗin sarauta da biyan buƙatar wani. Da dai wasu maganganu makamantan waɗannan waɗanda Alhaji Mahdi Shehu ya yi a cikin wannan bidiyo da ke zuwa.
To ni abin da zan ce, ina jawo hankalin mutanen Kano da suka are, suka yafe, suka dage, suke ta kokowa ta kalamai, suke ta Allah wadare, suke ta Allah ya tsine, suke ta murna akan dawowarsa ne su ko rashin dawowarsa, akan cire Aminu Ado ko rashin cire sa. Ni abin ya zo min da mamaki. Cikin shekarun demokaradiyya da ake yanzu, shekaru na bala'i na demokaradiyya, Kanawa sun ga tsabar talauci, suna cikin tsabar talauci, suna cikin tsabar fatara da firgici da tashin hankali, suna fuskantar karaya ta arziki da lalacewa aure saboda talauci, suna fuskantar rashin aikin yi, suna fuskantar rashin ruwan sha, suna fuskantar taɓarɓarewar ilimi, suna fuskantar taɓarɓarewar aikin lafiya. Amma wa duk wa'annan shekarun, duk da wannan wahalhalun, suka cije, suka daure, suka haƙura, ba su yi kashe-kashe ba, ba su yi fashe-fashe ba, ba su yi zage-zage ba, ba su yi ƙone-ƙone ba. Wai sai dan an zo ko an cire sarki ko an ɗora sarki, wai shi ne mutanen Kano wasu wai za su fito suna ƙone-ƙone. Wannan abin da kunya a cikinsa, musamman in ka duba saboda wa kake ƙone-ƙonen nan.
Saboda Sarki Aminu Ado, saboda Sarki Sanusi Lamido Sanusi. Kai in tambaye ka, baka ne da wannan ma ba Kanawa ba, wa'anda suka are suka yafe. Ko kun san dangantakar Sarki Sanusi da Aminu Ado? Jini ke haɗe da su, jinin kowa na cikin jinin kowa, ‘'yan uwa ne na jini. Ko ka san haka? Akwai aurata tsakaninsu. Yanzu haka Sanusi Lamido Sanusi ‘'yar Ado yake aure, ƙanuwa Aminu, ‘'yar gidan Sarki Ado, Ado Bayero, uban Sarki Aminu. Akwai auratayya tsakaninsu. Sannan kai baka ne ka san yau da za a farka a ce ga wata haja ta saidawa biliyan 1, Sarki Aminu Ado zai saya sayan kaza ya biya. Sarki Sanusi zai saya sayan kaza ya biya. Kana nan awara ta gagare ka, fara ta gagare ka, riga ta gagare ka, wando ya gagare ka. Ƴakka na nan tana neman a yi mata aure, baka da kuɗin yi mata aure. Ɗanka ya isa aure, baka iya masa aure. Kana fama da gidan haya, kana fama da 'yan garuwa, kana fama da rashin aiki, kana fama da harka ta magani. In ba lafiya sai ka yi mola, sai ka yi murya, sai ka yi ƙarya. Idan Sanusi bai lafiya, ko 'ya'yansa ko matansa ko 'yan uwansa, hankalinsa kwance yake, saboda duk inda ake zuwa neman magani zai iya biya, duniya ya je. Idan Aminu Ado bai lafiya, ko shi ko 'ya'yan shi ko 'yan uwan shi ko zuri'arsa, ba maganan tashin hankali, za su iya biyan kuɗin kowane irin magani. Yau fa idan Sanusi Lamido zai je Abuja ko Sanusi Aminu Ado zai je Abuja, ba hanya suke bi ba, jirgi suke hawa. Kai kuma ka hau hanya, ga rashin kyan hanya, ga haɗarin hanya, ga 'yan sace mutane. Su duk wannan abin bai shafe su ba. Yau fa kadiba gidan Sanusi gadin su ake, gidan Aminu Ado gadin su ake, kai kuma kana nan sai yadda Allah ya da kai. Kadiba abinci ya gagare ka, su kuma ba magana abinci suke ba, suna maganan kala kala abincin da za a kawo ka a maimaita kowace rana. Kadiba maganganun maganar 'ya'yansu, makadiba wace makaranta ake zuwa LAA, 'ya'yan Aminu da 'ya'yan Sanusi Dala suke zuwa ko Gwammaja suke zuwa ko ina suke zuwa makaranta? Suna na makarantu masu tsada a ƙasashe mutum suke karatu. Kai kadiba irin suturar da Ado ke Aminu Ado ke sa da irin ta Sanusi, irin sutura kace suturar su ɗaya sai ta sai maka gida, ta sai maka mota, ta biya ma 'ya'yan maka kuɗin makaranta na shekara har su gama. Amma duk da haka kai baka ne, kana nan kana ɓata awoyinka da mintunanka, maimakon ma ka je kai ta salati, ka ta istighfari, kana ɓata lokacinka wajen yin faɗan da bai shafe ka ba. Wajen akwai fa auratayya ma tsakanin 'ya'yansu, akwai auratayya tsakanin jikokinsu, akwai auratayya tsakanin kakanninsu da iyayensu. Sai kai kawai ka are ka yafe, ba dangin inna ba na baba.
Game da batun yajin aiki wanda hukumar kwadago NLC da TUC suka tsunduma a yau Litinin, kowa riga ya ga irin dambarwa da ta taɓarza da ake tsakanin gwamnatin tarayya da hukumar ta kwadago, inda hukumar take neman akalla mafi ƙarancin albashi kasance naira 496,000, yayin da ita kuma gwamnatin tarayya take ganin a watsar da 400,000, a ɗauko ɗari wato 96,000, ita ma a mata kwaskwarima, a zubar da kimanin naira 36,000, a daidaita kan naira 60,000 kacal. Wannan shine abin da gwamnatin tarayya take ganin za ta iya. Sai dai talakawan Najeriya waɗanda hukumar kwadago take wakilta suna ganin cewa renin hankali ne a tsaye da albashi a kuɗin da ya ƙasa da kuɗin buhun shinkafa. Domin kuwa idan aka ba wa mutum waɗannan kuɗaɗe naira 60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, a ƙaddara ba zai komai da kuɗin ba, shinkafa zai siya, to fa sai ya je ya ciyo bashi sannan ne zai iya siyan shinkafar da zai riƙa hamfidar shinkafar zalla, ba tare da mai ba, ba tare da ainihin kayan miya ba, ba tare da komai na sarrafa abinci ba, kai hatta kuɗin ruwan sha babu a ciki. Kawai zallar shinkafa ɗin gayanta ɗanyarta ba tare da an dafa ba zai riƙa hamfaɗa. To fa wannan albashin nasa ba zai isa ya siya masa buhun shinkafa da zai riƙa hamfaɗa shi da iyalansa ba, wanda kuma ko da zai riƙa hamfaɗa ɗin hakan zai yiwu ba za ta kai shi ƙarshen wata ba, musamman yana da iyali. Da wannan ne mutane ke ganin cewa gwamnati ta rena hankalin talakawanta kuma ba maslahar talakawan ne a gabanta ba, yayin da ake ba Wa sanatoci, 'yan majalisu miliyoyin kuɗi a kowane wata. Ta ne za ka ba wa ma'aikaci kuɗin da ba za su iya siya masa ɗanyen abinci ba, balle sauran kayayyaki da zai sarrafa na yau da kullum, har ya iya samun kuɗin da zai transport ko ya ɗauki nauyin 'ya'yansa? Kawai dai gwamnati wasa take. Wannan shine abin da ake gani. Hakan ce ta sa hukumar kwadago ta yi watsi da tayin gwamnati ta tsindama a cikin wannan yajin aiki, wanda a halin yanzu duka ɓangarori ma'aikatu da dama na Najeriya sun tafi yajin aiki. Komai ya tsaya cik, hatta wutar lantarki kamar da muka faɗa an yanke ta, kuma ana jin tsoro abin zai iya gawurta kamar da hukumar 'yan sanda suka tsoratar, zai iya bayuwa ga barazana ga tsaro, dakatar da zirga-zirga da sauran al'amura na yau da kullum. Duk da yake ma'aikatar lafiya ita ana ta ɓangaren ƙungiyar wato likitoci ta Najeriya ta yi watsi da wannan yajin aiki, tana mai kafa hujja da cewa ai dama ita ba ta cikin wannan ƙungiya, don haka ita ba za ta tafi yajin aiki ba. Kuma na ji daɗi da ita ƙungiyar ma'aikatan lafiya ba ta tafi ba, saboda tafiyar yajin aiki zai sanadiyar mutuwa da salwantar rayuka masu yawa.
So kaga ko tunda ba cikin ƙungiyar muke ba, kaga mu baya mu ba ga ita ƙungiyar kwadago take ba, mu baya mu tamu daban ce, ta ƙungiyar likitoci daban. So shi yasa ba mu shiga cikin yajin aikin ba.
Yanzu idan na fahimce ka, kamar duk likitoci na Najeriya baki ɗaya banda su cikin wannan yajin aiki da ake gudanarwa kenan.
Eh, yanzu duk wani likita da ka sani a Najeriya baya cikin yajin aiki, saboda ƙungiyar mu ta likitoci bata cikin gamayyar ƙungiya ta kwadago. Sunana Dr. Adamu Saminu Adamu, ni ne shugaban ƙungiyar likitoci ta jihar Katsina.
Dokta, yau ƙungiyar kwadago ta NLC ta kira yajin aiki na sai baba ta gani, wato indefinite strike. A wannan ƙungiya ta ku ta shiga wannan yajin aiki ko kuwa?
Eh, a'a, mu ba mu shiga yajin aiki ba a matsayin mu na ƙungiyar likitoci, saboda ba ma cikin gamayyar ƙungiyar kwadago. So muna aiki, amma da yake ka san aikin namu akwai abokan aikin mu waɗanda tare da su muke aiki, sannan kuma su waɗannan abokan aikin namu da dama sun shiga yajin aiki. So ya kasance aikin da muke yi muna iya ba da kamar gudunmuwar da za mu iya taimakawa ne mu ba da aikinmu wanda za mu iya yi within level ɗinmu. Ban san ya zan sa shi haka ba.
To amma yanzu misali an sha jin ita ma ƙungiyar likitoci ta tafi yajin aiki, amma kuma yanzu gashi ita uwar ƙungiyar kwadago gabaki ɗaya ta kira yajin aiki, kun ce a'a, ku ba ku cikin wannan yajin aiki. Me ke faruwa haka?
Eh, saboda ba wai ba mu cikin yajin aikin ba, mu a matsayinmu na ƙungiyar likitoci ba ma cikin ƙungiyar gamayya ta kwadago. Daman tun fil azal ƙungiyar mu ta likitoci bata taba shiga cikin ƙungiyar kwadago ba. So kaga ko tunda ba cikin ƙungiyar muke ba, kaga mu baya mu ba ga ita ƙungiyar kwadago take ba, mu baya mu tamu daban ce, ta ƙungiyar likitoci daban. So shi yasa ba mu shiga cikin yajin aikin ba.
Yanzu idan na fahimce ka, kamar duk likitoci na Najeriya baki ɗaya banda su cikin wannan yajin aiki da ake gudanarwa kenan.
Eh, yanzu duk wani likita da ka sani a Najeriya baya cikin yajin aiki, saboda ƙungiyar mu ta likitoci bata cikin gamayyar ƙungiya ta kwadago. So ba likitan da ke yajin aiki yanzu a Najeriya.
To amma asibitoci kamar da suwa da suwa ne su kuma suka bi bayan ƙungiyar kwadago ta NLC suka tsunduma wannan yajin aiki?
Shi wannan yajin aiki gamayya ne tsakanin ƙungiyar NLC da kuma ƙungiya ta TUC, Trade Union Congress. So a cikin asibiti akwai abokan aikin waɗanda waɗansu members ne na NLC, waɗansu kuma members ne na TUC. So shi yasa ya kusan duk wanda ke asibiti in ba likita ba ne ko kuma yana level na management staff, shi yana yajin aiki.
Amma yau da kuka fita wajen aiki, abokan aikin ku suna yajin aiki, ku kuma ba ku yajin aiki, ya aikin ya kasance muku?
To ka san aikin daman teamwork ne, kuma shi likita kamar shine za a ce shine shugaba a team na shi ba da lafiya. So zaka ga abin da zaka yi, akwai aikin da baka iya yi saboda babu nurse, ko babu health attendants, ko babu pharmacist, ko babu lab technician. So zaka ga abin da zaka iya yi an dan kayyade shi, ba kamar a ce in sauran abokan aikinka suna nan ba. Fatan da muke da shi shine gwamnati ta Najeriya ta duba da idon basira ta ga abin da ƙungiyar kwadago suke magana a kai. A yanayi ne da al'umma sun tsinci kansu cikin wani hali, so kuma ni ina ganin su ƙungiyar kwadago suna da kwakwaran dalili da kuma hujja da ya kamata a ce gwamnati ta duba kuma ta yi abin da ya kamata. So ina kira gwamnati ta duba ta gani saboda ta sauƙaƙa wa mutane 'yan Najeriya da al'umma gaba ɗaya. Kowa yana cikin wannan raɗaɗin.
To yanzu idan ita ƙungiyar kwadago ta yi nasara na wannan ƙarin albashin, banda ƙungiyar likitoci kenan?
Eh, a'a, dama ai ka san abin da ƙungiyar kwadago take magana shine issue na minimum wage. So kuma daman idan aka zo mu kowane salary scale akwai abin da National and Income Salary and Income Wages Commission Yayi. So duk abin da aka samu daman za a duba a gani, kana buƙata a ƙara ma, kai ma za a ƙara ma.
Kuma ma dai a karo na biyu bari mu ƙara gabatar muku da jawabin Alhaji Mahdi Shehu. A wannan karan malam yayi magana game da wannan rikici na wato yajin aiki, inda yake ganin ba za a taɓa daidaita ba tsakanin ƙungiyar ƙwadago da gwamnatin tarayya saboda nisan tazarar kuɗin da gwamnatin tarayya ta sa da kuɗin da su ainihin hukumar ƙwadago suka sanya. Tare da taurin kai na ita gwamnatin tarayya ba ta damu da talaka ba, zai wahalar gaske ta iya tsayawa akan wata matsaya da za ta gamsar da wato ko wannan hukuma wacce take wakiltar talakawan Najeriya.
Ai ba za su daidaita ba. Ai kamar a ce maka an samu daidaito tsakanin mai kiwon akuya da mai kiwon kura ne. Shi mai kiwon akuya shine ƙungiyar ƙwadago, mai kiwon kura kuma ita ce gwamnatin tarayya. Har abada ba za a samu daidaito ba, saboda wancan so yake zalunci, wannan kun bai so a zalunce shi. Yanzu in ban da zalunci, ya za a ka ce ka ɗauki ɗan Najeriya za ka ba shi ƙarancin albashi naira 50,000 a lokacin da ka ware kuɗi miliyan 201 don a ciyar da karnuka na vila? Abinda aka sa kenan a kasafin kuɗi na shekara ta 2024, miliyan 201 don a yi ni don a ciyar da karnuka da talotalo da agwagi na gidan gwamnatin tarayya. A lokacin da kake cewa wai za ka ba ma'aikaci naira 50,000, naira 50,000 nan fa wallahi kafin ka anshe ta ka riga ka cinye ta. Naira 50,000 nan ba ta bakin komi a hannun ma'aikacin Najeriya, ba ta biya mai kuɗin mota zuwa da dawowa duk inda yake zuwa aiki. Ya za ka ba mutum naira 50,000 a matsayin albashin kwana 30 a lokacin da kai Bola Tinubu ka ba da kuɗi biliyan 15 a te a gyara maka gida, ba a gina maka gida ba, a gyara maka gidan gwamnatin da za ka riƙa sauka a Abuja? A lokacin da ka ware biliyan 15 ka ce a gina mataimakin ka kashin sabon gida a Abuja, bayan akwai tsohon gida, kuma tsohon gidan ma ka ware miliyan 800 da kai da shi ka ce a gyara muku, a muku kwaskwarima ta gidajen da kuke ciki yanzu. A lokacin da kake cewa za ka ba da naira 50,000 gawa ga ɗan Najeriya ma'aikaci, a lokacin da ka cire naira biliyan 95 ka ba alhazai tallafi, kowane alhaji ya tashi da naira miliyan 1.800 kyauta, shine fiye da albashin ma'aikacin gwamnati na shekara 2 mai ƙaramin albashi, ka ba ma'aikaci, ka ba alhaji ya tafi aikin hajji kyauta, aikin da hajjin ba dole ba ne ba, ba tilasta ba ne ba. A lokacin da kake za ka ba ma'aikacin gwamnati naira 50,000, a lokacin da kake gina gareji ta 'yan majalisa, garejin aje motoci, kake kashe biliyan 4, a lokacin da kake za ka baiwa ma'aikacin gwamnatin tarayya naira 50,000 a matsayin albashi. Ni dai a gani na, dama kwanaki ya ce ma 'yan taka 'yan kwadago su fita kwadago su shigo siyasa, bi ma'ala dai baya son su, saboda mi suna tada mashi ƙayar baya. Ni da zai yiwu kawai a farka Tinubu ya ce na sallami ma'aikatan gwamnati gaba ɗaya na tarayya, ku tahi, ba na buƙatar ku, ba na son ku, kun matsa mani. In ya ga dama ya ce ya ɗauko 'yan OPC duk ya ba su aikin nan, ko kuma ya farka ma bai buƙatar ma'aikacin gwamnati ko ɗaya. Me zai yi? Ya dawo da komi a cikin vila, ya ba da kwangila a vila, ya biya kuɗin kwangila a vila. In ya ba da kwangila ba sai ya ja dubo ba, kawai ya waya an gama kwangila ya biya, shikenan. Ya tace ma'aikacin gwamnati gaba ɗaya ya ce bai yi da su. Amma dai inda gaske ne ma'aikatan gwamnati ne suna da tasiri, kuma suna tasiri, to ba su naira 50,000 cin zarafi ne, cin mutunci ne, wulaƙanta su ne, ƙasƙantar da su ne, tada masa hankali ne, tauye masu ‘yanci ne, kuma suna da damar su yi magana ko ana so ko ba a so. Ina daga cikin waɗanda suka dawo daga rakiyarsu, amma kuma kullum ina murna cewa Allah ya sa wannan lokaci in sun yi ƙoro daga sai suke, kuma ina fatan Allah ya ba su nasara su kai gwamnati gwiwa.
To Allah saka Alhaji Mahdi Shehu da alkhairi bisa waɗannan bayanai masu gamsarwa. ‘Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Hakika batun gwamnatin Najeriya batu ne da Tun farko talaka ya rasa irin wannan wakilcin na su waɗannan hukumomi na kwadago. Tun farko sau da yawa idan su ɗauko abin da zafi daga sun sa labule da gwamnatin tarayya, sai kaga an fito an ce an janye. Yanzu ba muna jin tsoron faruwar hakan, amma dai abin ya ɗauko zafin da muke ganin insha Allahu ta'ala wannan karan akwai alamun nasara, akwai alamun kyawun niyya cikin ƙudurin da suka ɗauko. Sai dai kuma ta wata fuskar wannan ba shine haƙiƙanin mafita ba, domin idan mai ɗaukar albashi an masa ƙarin albashi, wanda ba aikin gwamnatin kuma fa, wanda kusan kaso 85 na 'yan Najeriya ba ma'aikatan gwamnati ba ne, ba su da alaƙa da gwamnati, ba sa ci a gwamnati, suna ci ne a kasuwanni da gonakinsu da masana'antunsu. Sai da kuma samar da ƙarin albashin zai sauƙaƙa ƙarancin talauci, zai kuma yawaita wato yawan kuɗi a hannun mutane. Koma dai menene, hakika ƙarin wannan albashi ɗin ta wata fuskar alkhairi ne, ta wata fuskar tawaya ne. Zai wa wasu daɗi, zai ƙara jefa wasu cikin matsala, kasancewar idan albashi ya kai wannan matakin to kayayyaki za su yi ƙara tashi sama da da. To kaga kenan mafita biyu ce. Na ɗaya, gwamnatin tarayya ta da tallafin man fetur. Na biyu, gwamnatin tarayya ta buɗe boda. Tun farko Buhari da ya rufe boda aka ƙaƙaba Najeriya talauci, musamman mu 'yan arewacin Najeriya, talaucin da yake bibiyan mu wanda yake ƙara gurgunta tattalin arziki, yake ƙara yawan talakawa, yana ƙara rage adadin masu rufin asiri balle masu kuɗi. An bar talakawan Najeriya yanzu magana yake mutum kawai me zai ci ma yanzu, babu maganar ya zama wani abu a rayuwa. Hatta ilimi talaka nema yake haƙura da shi. Kawai damuwar talaka ya samu yanci irin na dabba, shine ya samu ya ci ya sha ya kwanta, gari ya waye ƙara ci gaba da ci da sha. To wannan ɗin ma ta faskara saboda masifar tsadar rayuwa, yayin da wasu yankunan ke fama da matsalolin tsaro. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.